Assalamu alaikum. Baya ga wajen wata aƙalla 4 da aka ɗauka gwamnatin tarayya tana ba da damar a tsawaita lokacin da za a dakatar da layuka waɗanda ba su haɗa layin nasu da katin ɗan ƙasa ba. To a yanzu dai ranar 4 ga watan March, wanda shine ranar Litinin kenan, an ba da ko gwamnatin tarayya ta ba da sanarwa cewa a dakatar da waɗannan layuka. So kuma abin da lissafi ya nuna yanzu shine mutum aƙalla miliyan 72 su ne waɗanda aka dakatar da su daga yin kira har sai sun haɗa wannan layukan nasu da lambar ɗan ƙasa nasu. To shi yasa yanzu muke ƙoƙarin kawo muku hanyoyi guda uku da za ku bi wajen haɗa wannan layukan naku da lambar ɗan ƙasa naku a wayar ku da kanku ba. Abu na farko da ya kamata a ce kuma kun fara mallaka kafin mu je ga bidiyon namu shine ya zamana cewa kuna da katin ɗan ƙasa da kuma kun samu aƙalla slip ɗin nan, wanda shi yake ba da damar ka ga lambobi guda 11 da za ka yi amfani da su wajen haɗa shi wannan layin naka da kuma lambar katin ɗan ƙasa. Amma kafin mu je ga nuna muku bidiyon, muna roƙon ku danna mana alamar subscribe kuma ku danna alamar like domin ƙara ƙarfafa mana gwiwa wajen kawo muku bidiyoyi irin wannan. Hanya ta farko kuma da za mu bi shine ya zamana cewa idan ma katin naka baya kusa da kai ko kuma yana wani gun kana ba ko baya kusa da kai dai aƙalla. So hanyar da zaka bi kawai da wayar ma, kowane irin layi kake amfani da shi, zaka iya danna lambobi kamar haka: *346#. Kowane irin layi ne da kai, MTN, Etisalat, Airtel, Glo, in dai ka danna wannan lambar da ka yi sending, za a nuna maka wannan lambar ɗan ƙasa ɗin naka ba tare da matsala ba. Amma lambar da za ka yi sending ɗin ya zamana cewa ita ce lambar da ka haɗa wannan katin ɗan ƙasar naka da ita. To kana yin sending wannan lambobin, zai nuna ma shi wannan lambobin naka. In ya so sai ka rubuta su, sai kuma mu je ga aikin yadda za ka danna. So abin da za ka yi idan MTN ne da kai, kawai akwai hanyoyi guda biyu. To amma na farkon da za mu fara nuna muku shine kawai ka danna *7h5#. Kana danna *7h5# sai ka danna sending. So gashi nan kamar yadda kuke gani. Kawai abin da za ka yi na gaba shine sai ka sa wa'innan lambobin naka guda 11, sai ka kuma danna musu a sending. Da ka danna sending, za a turo ma saƙo cewa layinka successfully been received. So da ya nuna ma wannan saƙon, shikenan, ka riga ka haɗa wannan layin naka da kuma lambobinka na ɗan ƙasa. A wasu sukan yi so ɗaya ko so biyu ko so uku. So idan ya zamana cewa ka yi so ɗaya bai yi ba, ka kuma gwadawa na biyu, ka kuma gwadawa na uku, ka kuma gwadawa na huɗu. Don wani zubin network yana tsaya, ya zamana cewa ko ka danna ma sai ya zamana cewa ko ya yi cancelling ko kuma bai haɗa lambar naku ba. Kuma za mu ji a ƙarshen bidiyon nan za mu nuna muku yadda har ma za ku iya duba in ya layin naku an haɗa shi da katin ɗan ƙasar naku bayan kun tura ko kuma ba a haɗa ba. So wannan MTN kenan. Ga wayanda kuma suke da Glo, abinda kawai za su danna shine mai sai su je ɓangaren message nasu. Da sun je ɓangaren message nasu, sai ka je kamar irin zaka rubuta wa wani saƙo ne haka, sai ka zo daga ƙasa, ko kuma in ce kamar misali daga sama, lambar da zaka tura wa shine kamar 109, amma abin da zaka tura wa ita number ɗin shine mai yanzu misali mun yi selecting ɗin wannan number, ita za mu turawa, kuma ita za ku turawa in Glo ne kenan da ku. To abin da za ku tura a text message shine sai ku rubuta wannan lambobin naku, ko kuma ku rubuta update NIN. Kawai ku rubuta update, update, sai space, sai NIN, sai ku kuma yin space, sai ku danna wannan lambar ɗan ƙasar naku, wannan lambar ɗan ƙasar naku guda 11, misali 1 2 1 2 3 ko 2 4 2 3. So randomly na sa su, ba wai daidai ba ne. So bayan kun sa lambar ɗan ƙasar naku, sai ku kuma yin space, sai ku sa sunanku na farko, misali Abba, sai ka kuma yin space, sai ka sa last name naka idan suna biyu kake amfani da shi, misali Abba Musa.
Idan kuma kana amfani da suna uku ne, so za ka iya ƙara ragowar sunan, ka daɗa yin space kenan, sai ka sa misali Abba Musa Abdullahi misali ko Abubakar. So yanda za ku yi kenan, sai kawai ku danna alamar full stop, so kawai sai ku danna message. Ga wanda suke da Glo kenan, su wannan hanyar za su ga waɗanda suke da Glo. Hanya ta biyu kenan. Sannan ga waɗanda su kuma a layin su ya zama na cewa Airtel ne, so abinda kawai za ku shi ne lambobi ne shi ma za ku danna, kuma lambobin su ne kamar haka. Kawai ka danna *1 *121*1#, sai ka danna sending. So ga shi ma sun ce "Please insert your 11 digit NIN number." So kawai sai ka danna wa'innan lambobin naka guda 11 na katin ɗan ƙasanka. Kana dannawa sai ka kuma tura musu send. Kana yin send, za su turo ma ba cewa saƙon kamar "Successfully has been received, NIN has been received successfully." So za su turo ma kenan saƙon cewa sun karɓi wannan lambar naka. Idan ba su turo ma wannan saƙon a farko ba, ka kuma turawa na biyu. Idan ba su turo ma a na biyu ba, ka kuma turawa a na uku, kamar dai yadda muka gaya muku a farko. Yanayin network ne wani zubin yake da wannan matsala. So na Airtel kenan. Sannan shi kuma Nine Mobile, shi a yanzu dai gaskiya ban ga sun ba da wani code na daban wanda za a tura ba. To amma kuma za mu aje muku link a ƙasan description na wannan bidiyo, wanda direct ba iya shi ba ma, har na MTN za mu aje muku. Za ku je za ku shiga wannan link ɗin kuma ku rubuta wannan bayanan naku. Za mu je ga wannan hanyar na biyu kenan da za mu nuna muku. So wannan su ne layukan da za ku bi. Dama yawanci layukan da muke amfani da shi ba sa wuce MTN, Airtel, Glo da kuma Nine Mobile ɗin. So wannan ita ce hanya ta farko. Hanya ta biyun ita ce option na wannan bidiyon. Za mu kuma mu rubuta muku direct, za ku ga in na Airtel ne ko in ce in na Nine Mobile ne, gashi nan https://ninemobile.com.ng/nin. So wannan shine na Nine Mobile. Da kun shiga za ku ba da bayanan sunanku da kuma wannan katin ɗan lambobin naku na katin ɗan ƙasa da kuma sauran ɗan tambayoyi da za su yi muku, sannan kawai sai ku yi submitting. In kuma MTN ne da kai, ba sai ka danna wato waɗannan lambobin da muka nuna muku a farko ba, so wato ba sai ka yi amfani da USSD code ba, kawai za ku iya shiga wannan link ɗin, gashi nan na biyu za mu nuna muku shi ma, kawai sai dai ku shiga ku ba su wannan bayanan naku. Yanzu bari mu fara shiga na shi a Airtel, sai ku ga yanda abin yake. A kamar yadda muka gaya muku, kamar yadda kuke gani, da kun shiga wannan link ɗin da muka ajiye muku a ƙasan description na wannan bidiyon, so direct zai kai ku. In kuka shiga na Nine Mobile, ga inda zai kai ku. So kawai sai ku shiga "Verify and link your NIN now." So wannan na Nine Mobile kenan, Nine Mobile kenan. So kawai sai ku sa lambar shi wannan katin ɗan ƙasar naku guda 11. Da kun shiga sai ku yi next, sai ku kuma ansa, ku sa sunanku da shauransu, kawai sai ku yi submitting. So haka shi ma MTN ɗin, idan ka shiga abin da zai nuna ma kenan, sai ka yi submitting na wannan lambobin naka direct, wato idan kenan ba za ka yi amfani da USSD code ba. Sai hanya na uku wanda za mu nuna muku shi ma yanzu. Hanya na ukun kwa shine direct ka shiga cikin Play Store naka. Idan kuma iPhone ne da kai, App Store direct za ka shiga. Da kun shiga kawai sai ku rubuta NIMC, NIMC, kawai sai ku yi searching. Kuna yin searching, gashi nan, ni da ke ina da shi ya sa min update. So kawai in baka da shi, abin da za ka yi kawai sai ka ɗauko ka installing nashi. Bayan ka yi installing, zai rubuta ma open. So kawai sai ka shiga, sai ka yi open nasa, ka buɗe shi. Kana shiga Kana shiga zai baka damar zaka sa lambar wayarka. Lambar wayar wadda zaka sa ita ce wadda kai amfani da wannan lambar ka sa a jikin wannan national ID card naka. So da ka sa lambar wayarka, zai tura ma OTP. Da ya tura, ka sa shi, zai wuce da kai, zai baka damar direct zaka shiga, zaka ga wannan ɗinka ma. Daga idan ka shiga show my ID, da ka shiga show my ID ɗin, zai nuna ma kamar digital na shi wannan kamar plastic ɗin naka. So ba nan zaka je ba, ga guri nan da a ƙasa, can ƙasa zaka ga gashi an rubuta "link my numbers". Da ka shiga link my numbers, kun ga kamar misali ni a yanzu ga lambobi nan guda uku wanda na sa na haɗa da su. So kai idan baka sa ko ɗaya ba, direct abin da za ka yi kawai, ga guri nan da aka rubuta "add mobile numbers", sai ka taɓa shi. Kana shiga, gashi nan yanda ya nuna ma, sai ka sa ita wannan lambar taka da kake so ka haɗa ta da katin ɗan ƙasar ka, sai ka danna next. Da ka danna next, zai nuna ma ya ɗora wannan lambar, baka da wani matsala. So wannan su ne hanyoyi guda uku da za ku bi direct ku ɗora katin ɗan ƙasar naku, ko in ce ku ɗora lambobinku zuwa katin ɗan ƙasar naku ba tare da kun sha wahala ba. Sannan bayan ka ɗora ɗin, ko kuma ga waɗanda su kuma sun riga sun ɗora ɗin amma me ba su da yaƙinin cewa shi wannan lambar nasu an riga sun successfully ta riga ta yi ne ko kuma ba ta yi ba. Idan MTN ne da kai, abinda za ka danna don ya tabbatar ma da cewa ka lambar taka an riga an karɓe ta ne ko kuma ba a karɓe ta ba, su ne kamar haka. Ka danna *7H5#. So kana danna wannan lambar, sai ka danna shi wannan katin ɗan ƙasar naka. Bayan sun kai ka gunda za ka sa katin ɗan ƙasar naka, to za ka samu saƙon cewa "NIN has been successfully received." Idan ba su turo ma ba, to za ka iya kuma jarabawa, za ka iya kuma jarabawa a na biyu ko a na uku. So kamar yadda dai kuka sani, matsalar network ba yanda ba ta kamawa. Idan MTN ne da kai kenan, lambobin da zaka danna kenan. Idan kuma Glo ne da kai, kawai abin da zaka danna shine mai *1099 sai ka sa hash. To kana turawa, shi ma zai baka damar zaka rubuta wayannan lambobin naka guda 11, kuma za su turo ma saƙo cewa wannan lambar naka has been received, successfully received. Idan ba su turo ma ba, ka kuma gwadawa, ka kuma gwadawa. Idan kuma Airtel ne da kai, shi kuma abin da zaka danna shine *121*1#. So da ka danna shi ma ka tura, zai baka dama zaka rubuta waɗannan lambobin naka guda 11. Daga nan zai nuna ma idan lambar taka already has been received ko kuma ba su karɓa ba. So duk za su nuna ma. Hakanan masu Nine Mobile, su kuma abin da za su danna shine *200*H#. Shi ma kana turawa za su turo ma da option guda biyu. To sai ka zaɓi option 1, shine kawai za ka sa wannan lambar ɗan ƙasar naka direct. Shi ma idan sun karɓi wannan lambar naka, za su turo ma "Your NIN number has been successfully received." So wannan su ne hanyoyi guda uku da za ku bi wajen sa wannan katin ɗan ƙasar naku da kuma ku haɗa shi kai da lambar ku ta waya. Kuma da ka haɗa, insha Allah nan da nan za su buɗe ma idan sun rufe ma. Idan kuma ba su rufe ma ba, to kaga ka kuɓuta kenan, ba sai ka shiga cikin wannan matsalar ba. Da kuma abu na ƙarshe da muka nuna muku, yanda za ka duba idan ma lambar taka an karɓe ta ne in kana kokwanto kuma baka haɗa ta ma da katin ɗan ƙasar naka ba. Shi ma waɗannan lambobin, sha Allah idan kuka danna su, za su tabbatar muku da cewa sun karɓi lambar naku,